Nan da kuke gani gona ce ta masara inda aka shuka irin nan da ake magana, wato GMO, a nan jihar Kano a garin Ciromawa. Kamar yadda kuke gani, ga masarar ta fito ta 'ya'ya, wato masarar da ake cewa GMO. Zan iya buɗe ta mutane su gani. Kana ganin girman wato 'ya'yan masarar ya fita daban da sauran masara da aka saba gani, wato GMO kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce masara ta GMO da ake yawan maganganu a kai. Mutane suna hawa social media su faɗi duk abin da suke so a kai. Wani ya ce idan an shuka ta, a'a, tana kashe ƙasa. Wani ya ce a'a, in an ci tana cutarwa. Wani ya ce a'a, kowa dai yana fitowa ya yi bayaninsa. Ga ta nan, bari ma in gwada cin nima GMO ɗin in gani ya zaƙinta yake. Akwai ƙarfi. Kuma akwai garɗi, ba laifi, ba talla nake musu ba. To yau mun shigo garin Kano, ɗaya daga cikin manyan gonaki, manyan gidajen gona da ake ce ma a nan yankin Ciromawa. Za mu kuma mu zanta da manomin kuma mai yin bincike wanda ya shuka wannan masara domin ya kau da wannan wato Tunani da sauran da kuma ba wa mutane amsa game da wannan masara ta GMO ɗin.
Tunani na mutane.
Za mu yi hira da shi, za mu kawo muku kuma cikakken hira da shi ta yadda za a fahimta, a gane dalilin yin wannan GMO ɗin, amfaninta da kuma illarta. Da farko ma, menene ma GMO? Mutane suna ta cece kuce, za ga ba wai a arewacin Najeriya ba, a ko'ina a social media in ka shiga za ga mutum ya ɗan sa bidiyo a gaban shi ya yi bayanin GMO, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To dama mu 'yan jarida yawanci abin da muke shi ne ka samu masani wanda ya san abu a aikace, a ilimance, sai ya warware wa mutane bakin zare da abawa ake cewa. Menene ma GMO? Sannan ya kake kallon wannan al'amari?
To shi GMO kalma ce ta Bature, yana nufin abin halitta ka shirya shi inda kake so ya zamar maka. To shi abin da Bature yake cewa ya kawo dalilinsa na yin GMO shine abu guda uku. Na farko, duniya ta ɗumama, akwai ɗumamar yanayi, wannan ya sa ake yin fari. To waɗansu irin idan aka shuka su, saboda misali suna neman ruwa wata 5, sai kuma aka zo ake yin ruwa wata 3, to kaga haka ba za su kai ba kenan. Sannan na biyu, yawan jama'a ya ƙaru a duniya, shi kuma gona ko ƙasa ba ƙaruwa take yi ba, saboda haka gurin noma ya taƙaita, dole sai an ƙara iri wanda idan eka 1 tana baka buhu 10, to a samo wani iri da eka 1 za ta baka 20 ko sama da haka. Shi abin da take bayarwa ya ƙaru, tunda ita ƙasar ba ƙaruwa za ta yi ba. Sannan irin da ake shukawa akwai cututtuka suna damunsa da yawa. Da su kuma cututtukan nan ana amfani ne da magani a kashe su. To shi kuma maganin yana daɗa gurɓata yanayi, yana kawo cututtuka kala-kala. Yanzu akwai abin da kowa ya sani ma ko a ɗakinka, me yasa aka fi so ka yi amfani da gidan sauro? Ai in ka sa shelter ka fesa, ai sauron zai mutu. To amma kuma kai ma ai za ka shaƙa. To saboda haka sai aka kawo, sai aka ce a riƙa amfani da gidan sauro, kaga maganin da kake fesa na shaƙa ya ragu. To shi Bature yana kan wannan karatu cewa waɗannan abubuwa shine suka sa dole sai an dawo iya abubuwan da ake shukawa, to sai an musu genetic engineering, sai an juya su daga yanda suke su koma yanda Bature yake so. Misali wake, idan ka ga wake ya yi, to idan ka ajiye shi ƙwari za su cinye mai amfanin, za ka ga hancin suke ci. To yanzu sai aka ce an yi BT beans, wake wanda ko ka ajiye shi ƙwaro ba zai ci ba.
To mutane za su ajiye wake sai sun sa masa guba. To yanzu sai aka ce ga wani wanda ba sai ka sa guba ba, a'a, in ma ka ajiye shi shekara ɗaya, wata ɗaya, ba zai yi ƙwarin ba. An yo shi sabo.
Na'am. Wannan shine ake ce ma tagwaita halitta kenan da Hausa?
I To za ka iya cewa a ko saɓa, gashi nan dai shine dai abin dai da ake nufi. To yanzu waɗannan da kake ganin su an yi su kala-kala da yawa. Waken soya da kake gani ba original waken soya ba ne.
Wanda ake amfani da shi ake cin awara.
Ƙwarai kuwa. GMO ne. Wannan da kake gani a
Kana nufin ɗaukacin waken suyan da ake amfani da shi a yanzu GMO ne?
Kowanne GMO ne.
So in mutum ma yana tsoro ma in ya ci awara ma
A da can kai ka ma san waken soya ne. Abu ya kai 10 a yanzu wanda da can baka san su ba.
Na'am.
Eh, duk wanda ka tambaya zoɓo ya san asalin zoɓo fari ne, amma yanzu ja yake gani. Duk wanda yauwa daidai da kankanan nan da kake gani, duk wanda ka tambaya in ya shekara 60 70 ya san tamu fara ce. Amma yanzu jar kankana yake gani, waccan ta ɓata.
Kana nufin ita ma ɗin duk su ma GMO ɗin ne?
Duka an riga an yi nisa, ba wai yau aka fara ba, kai ne kake jin sa yau. Ba yau aka fara ba, ko wannan da kaga ana ta yi ana ta yi tun Buhari yana mulki aka yi releasing tela. Ita tela ɗin da kake ji ta masara da aka sake ta ba a Tinubu aka sake ta ba. A Buhari yana mulki saura shekara 2 zai gama aka saki variety ɗin.
Na masara.
Tela Masara ana kiranta tela maize.
Ok, kuma ita ma GMO ce.
Sosai kuwa.
Ok, idan mai sauraro ya ji wannan bayanin da ka yi zai ce, ah, to ai wannan GMO ma ba wani abu ne mai matsala ba, mai damuwa ba. Kamar yadda kake yin bayani, matsaloli ne ake so a yi maganinsu aka shigo da wannan tsarin. To amma yawancin mutane sun fi hangen abin a matsala. Ana maganar abinci ne da zai iya illata jikin mutum. Za a hana mu cin abincinmu na asali. Za a ƙwace mana iko kan sarrafa abinci misali. Za a fara sayar mana da iri wanda kuma in an shuka, in an koma za a shuka ba za ta yi ba, sai an je an kuma nemo wannan irin an siyar. Wataƙila ma abu ne yanzu an baka kyauta, gobe sai ka siya da dubbannin kuɗaɗe. Gobe ma sai ka yi da ƙyar za ka same shi ka siya. Me ya kake kallon wannan hasashe da mutane suke yawan yi akan wannan GMO ɗin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muktar Muhammad Chiroma, Garin Malam Local Government, jihar Kano. Muktar Chiroma wani manomi ne da yake da gona a Chiroma, Garin Malam Local Government, wanda ya taɓa harkar siyasa kuma yanzu yake manomi.
Ok, ko da ke daman ba yau ba ne muka fara zuwa, kuma masu bibiyan mu na san ba ka zama baƙon fuska ba. Sai dai ba mamaki yau baƙon abu za mu tattauna a kai. Da farko ma menene ma GMO? Mutane suna ta cece-kuce, za ga ba wai a arewacin Najeriya ba. A ko'ina a social media in ka shiga za ga mutum ya ɗan sa bidiyo a gaban shi ya yi bayanin GMO, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To daman mu 'yan jarida yawanci abin da muke shi ne ka samu masani wanda ya san abu a aikace, a ilimance, sai ya warware wa mutane bakin zare da abawa ake cewa. Menene ma GMO? Sannan ya kake kallon wannan al'amari?
To shi GMO kalma ce ta Bature. Yana nufin abin halitta ka shirya shi inda kake so ya zamar maka. To shi abin da Bature yake cewa ya kawo dalilinsa na yin GMO shine abu guda uku. Na farko, duniya ta ɗumama. Akwai ɗumamar yanayi. Wannan ya sa ake yin fari. To waɗansu irin idan aka shuka su, saboda misali suna neman ruwa wata 5, sai kuma aka zo ake yin ruwa wata 3. To ka ga haka ba za su kai ba kenan. Sannan na biyu, yawan jama'a ya ƙaru a duniya. Shi kuma gona ko ƙasa ba ƙaruwa take yi ba. Saboda haka gurin noma ya taƙaita.
Dole sai an ƙara iri wanda idan eka 1 tana baka buhu 10, to a samo wani iri da eka 1 za ta baka 20 ko sama da haka. Shi abin da take bayarwa ya ƙaru, tunda ita ƙasar ba ƙaruwa za ta yi ba. Sannan a irin da ake shukawa akwai cututtuka suna damunsa da yawa. To su kuma cututtukan nan ana amfani ne da magani a kashe su. To shi kuma maganin yana daɗa gurɓata a yanayi, yana kawo cututtuka kala-kala. Yanzu akwai abin da kowa ya sani ma ko a ɗakinka, me yasa aka fi so ka yi amfani da gidan sauro? Ai in ka sa shelter ka fesa, ai sauron zai mutu. To amma kuma kai ma ai za ka shaƙa. To saboda haka sai aka kawo, sai aka ce a riƙa amfani da gidan sauro, kaga maganin da kake fesa na shaƙa ya ragu. To shi Bature yana kan wannan karatu cewa waɗannan abubuwa shine suka sa dole sai an dawo iya abubuwan da ake shukawa, to sai an musu genetic engineering, sai an juya su daga yanda suke su koma yanda Bature yake so. Misali wake. Idan ka ga wake ya yi, to idan ka ajiye shi ƙwari za su cinye mai amfanin, za ka ga hancin suke ci. To yanzu sai aka ce an yi BT beans, wake wanda ko ka ajiye shi ƙwaro ba zai ci ba. To mutane za su ajiye wake sai sun sa masa guba. To yanzu sai aka ce ga wani wanda ba sai ka sa guba ba, a'a, in ma ka ajiye shi shekara ɗaya, wata ɗaya, ba zai yi ƙwarin ba. An yo shi sabo.
Na'am. Wannan shine ake ce ma tagwaita halitta kenan da Hausa?
To za ka iya cewa a ko saɓa, gashi nan dai shine dai abin dai da ake nufi. To yanzu waɗannan da kake ganin su an yi su kala-kala da yawa. Waken soya da kake gani ba original waken soya ba ne.
Wanda ake amfani da shi ake cin awara.
Ƙwarai kuwa. GMO ne. Wannan da kake gani a
Kana nufin ɗaukacin waken suyan da ake amfani da shi a yanzu GMO ne?
Kowanne GMO ne.
So in mutum ma yana tsoro ma in ya ci awara ma
A da can kai ka ma san waken soyan ne. Abu ya kai 10 a yanzu wanda da can baka san su ba.
Na'am.
Eh, duk wanda ka tambaya zoɓo ya san asalin zoɓo fari ne, amma yanzu ja yake gani. Duk wanda yauwa daidai da kankanan nan da kake gani, duk wanda ka tambaya in ya shekara 60 70 ya san tamu fara ce. Amma yanzu jar kankana yake gani, waccan ta ɓata.
Kana nufin ita ma ɗin duk su ma GMO ɗin ne?
Duka an riga an yi nisa, ba wai yau aka fara ba, kai ne kake jin sa yau. Ba yau aka fara ba, ko wannan da kaga ana ta yi ana ta yi, tun Buhari yana mulki aka yi releasing TELA. Ita TELA ɗin da kake ji ta masara da aka sake ta, ba a Tinubu aka sake ta ba. A Buhari yana mulki saura shekara 2 zai gama aka saki variety ɗin.
Na masara.
TELA Masara ana kiranta TELA maize.
Ok, kuma ita ma GMO ce.
Sosai kuwa.
Ok, idan mai sauraro ya ji wannan bayanin da ka yi zai ce, ah, to ai wannan GMO ma ba wani abu ne mai matsala ba, mai damuwa ba. Kamar yadda kake yin bayani, matsaloli ne ake so a yi maganinsu aka shigo da wannan tsarin. To amma yawancin mutane sun fi hangen abin a matsala. Ana maganar abinci ne da zai iya illata jikin mutum. Za a hana mu cin abincinmu na asali. Za a ƙwace mana iko kan sarrafa abinci misali. Za a fara sayar mana da iri wanda kuma in an shuka, in an koma za a shuka ba za ta yi ba, sai an je an kuma nemo wannan irin an siyar. Wataƙila ma abu ne yanzu an baka kyauta, gobe sai ka siya da dubbannin kuɗaɗe. Gobe ma sai ka yi da ƙyar za ka same shi ka siya. Me ya kake kallon wannan hasashe da mutane suke yawan yi akan wannan GMO ɗin?
Duk wannan da suka faɗa duk gaskiya ne shi kuma nan ɓangaren.
Na'am.
Yawwa. Kazar Bahaushe idan ka auna ta tana da fat 9%.
Na'am.
Kazar Bature eh tana da kitse 200%.
Kitse.
Watan ya ninka ta gida kenan.
A so goma sha so 20.
Na'am, ko wannan kitse ɗin bai da
To wannan kitse ɗin da kake gani, yawwa, ba ka da wani misali na GMO da ya wuce kazar Bature. Tuntuni kuma
Wato misalin GMO na abinci GMO da za a kawo Ɗaya yake kenan da misalin kazar bature kenan da kazar bahaushe.
Ai ba wani abu da ya wuce kazar bature. Kazar bature da ka ganta za ta yi ƙwai ba zai ƙyanƙyasu ba. In kana so in ka kiwata kazar bature 10,000, in ta gama ƙwanta, in za ka sake kiwata komawa za ka yi hatchery ka sake sayo guda 10,000. To haka ma masarar bature GMO, idan ka noma ta eka 10 ba ka da iri, komawa za ka yi ka sake sayo iri a gurin bature ka shuka ta yi. Wannan da ka shuka ba za ta baka abin da take bayarwa ba. Za ta dawo ne, akwai abin da ake kira atavistic.
Na'am.
Ta dawo asalinta na da.
Mm, haka.
Eh, ta dawo asalinta na da, asalin wacce aka yi wa wannan ɗin da wacce aka yi da ita za ta koma.
Na'am.
Eh, idan aka yi maka mangwaro sai ta zama ƙatuwa jambul, kana tsinka. To idan ka zo za ka sake shuka ƙwallon, in kan biri ce za ta dawo kan birinta ne.
Ba za ta kawo baka wancan ba.
Ba za ta kawo wancan abin da ta kawo ba. To ita ma kenan, amma ita ƙwan kazar bature ƙyanƙyasuwan ma ba zai ba. Ai shi yana duk kake gani harka ce ta kasuwanci. Eh, ai shi a gurin musulmi wannan ba wani abu ba ne.
Na'am.
Eh, komai kyan abu komai rashin kyan abu, niyya ita take tabbatar da kyansa ko rashin kyansa.
Na'am.
Shi a gurin bature niyyarsa ta riba ce.
Wannan haka yake.
So saboda haka duk wani abu da zaka gani ko abun ya yi maka kyau, shi a niyyarsa ta ya samu riba ne. Ba wai ya samu wani abu ba. Ai abin da yake ta faruwa shine yanzu abin da mutane suke kasa biyowa shine idan masara taka ta asali tana da abin da yake gina jiki ƙwaya 10, to wannan GMO nawa take da shi?
Na'am.
Ai bata kai waccan ba. Da kana shan tumatir, ka san tumatir na da za ka ji shi da ƙanshi.
Na'am.
Na yanzu ko za ka ji shi ba ƙanshi. Yawwa.
Na'am.
Idan kana cin kazar turawa yanzu, in ka ci kazar bahaushe, in ka zo ƙashin za ka ji shi da ƙarfi, in ka zo ta bature za ka tauna shi kamar biskit.
Mm.
So abin da wancan zai baka wannan ba zai baka ba.
Na'am.
Ai abinci kana ci ne ya baka kariyar jiki.
Na'am.
To abubuwan da suke baka kariyar jikin a naka na asali, to a na yanzu babu. Ko kuma da su amma kaɗan.
Na'am, wato idan na fuskanta yawanci shi wannan GMO ɗin ko da yake an duk da ana tunanin kamar an kawo shi ne saboda a magance wasu matsaloli. Misali matsalolin da ka magana fari, ka yi maganar rashin ruwa ko dai shi ne ɗin dai fari, ka yi maganar cututtuka da sauransu. Amma abu mafi mahimmanci na waɗanda suka ƙirƙiro wannan abun wato riba ne kawai kenan. So za mu iya cewa riba ce ba tare da la'akari da illa ba kenan, za mu iya cewa yana da illa kenan?
Su fa shi suke ta ci. Kai ne har yanzu ma kake da wani abu.
Zaɓi.
Yawwa, yanzu saboda Allah saboda annabi ka je ka ga apple a cikin birni ya yi sati 3 bai riɓe ba, kai ka san na Allah ne? Ai kai kanka ka san ba na Allah ba ne. Ya aka bai riɓe ba? Eh? Apple ya sati 3 4 ina nan ka taɓa shi yana da kai haka aka yi, in na gaske ne ai da tuni ya riɓe.
Wannan haka yake.
Na'am. Wato su sun daɗe suna amfani da irin shi.
Ai su a ƙasar su tuni. Yawwa, a yanzu ne yake ƙarasowa nan. Kai duk wani mai cin kayan Kellogg ina wani cin wata menene ake kiransa da waye da waye dai, duka yana cin kayan GMO ne.
Na'am.
Ko ya sani ko bai sani ba. A level ɗin, eh, shi level ɗin GMO ai coding ne. Ai duk abubuwan suna kan code ne.
Na'am.
Ba wai suna kan Eh, an yi coding.
Na'am. Lamba ne kenan.
Idan kai kana kallatar coding ɗin, in ka ga waɗansu abubuwan za ka yi mamaki.
Na'am. To, ana maganar idan an shuka ta, an shuka masara ta GMO, idan an dawo za a shuka wata masara ba za ta yi a wurin ba. Ya abin yake?
A ba haka ba ne.
Okay.
Eh, in ka dawo ka shuka wata za ta yi. In ka sake shuka ta ma za ta yi.
Sai dai ba za ta yi kamar
Wancan iri in dai ba shi ka koma ka sayo ba, to ba zai baka abin da kake so ba.
Amma kuma an ka shuka wata za ta yi.
In ka shuka wata za ta yi, in ka shuka wani abin zai yi.
To wannan duk hasashe ne kenan.
Duk harsashe ne. Ga gona ta nan yanzun nan. In kana sha'awa ma sai ka ɗauki hoton ga ta nan a ciki. Bara na yi ta, bana kuma ina kuma yin ta.
Na'am. Amma kai me yasa duk da tsintseninka kake noma wannan har kuma kai amfani da ita?
Idan ka zo a gari kana cikin ɗaya daga cikin shugabannin jama'a, to duk abin da ya zo ka fara gwada tukun kafin su su yi asara.
Kai kai.
Kai kai. Saboda kai mutane za su zo su tambaya. Ya abu yake, ya abu kaza yake, to kai kuma ka ba da ilimin da baka da shi.
Ina.
Ok, yanzu misali mun ga ka shuka wannan masara ta GMO a gonarka.
DK777.
Eh, ka ce kuma dama shekaru 2 kenan da ta shigo nan Najeriya.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Na'am, za mu iya cewa ta karɓu sosai yanzu ana shuka ta?
A babu, ni kaɗai na taɓa shuka.
Kana nufin duk Kano kai ka fara shuka ta?
Ni dai a nan ni ne sani.
Eh.
Yawwa, ta Monsanto. A Ibadan ofishinsu yake, ba ma ofishin a Kano ko Kaduna.
Na'am. Na'am.
Ofishin Monsanto masu ma GMO ɗin original.
Can ka je ka so ta kenan?
Can na je na siyo, aka yi min waybill ɗinta.
Na'am. To, a irinta ya yanayin tsadar irin?
Iri kilo 1 ₦10,000.
Okay.
Kwano ɗaya yana zama kilo 3 ne. Ita kuma duk kilo ₦10,000 ce.
Na'am. 30,000 kenan za ka ce?
Eh, 30,000.
Yawwa. Wai kana nufin kwano ɗaya 30,000?
30,000.
Na'am.
So ba saya ma za a yi ba. In aka rabu da su duk ma mutane ba saya za su yi ba.
Ok, saboda ya yi tsada.
Ya yi tsada.
Idan ka kwatanta shi da normal wannan, shi kwano nawa ne irin masara?
Ayo, wannan kwano ana gaya ma 1,000, 1,500.
Ok, wannan kuma 30,000.
30,000. Ai ba zai yiwu ba ne ma. Ba ma zai saya ɗin ya shuka su.
Na'am. So, kuma ya yanayin riba in ka shuka?
Akwai riba mana. Eh.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, ita za ta baka goyo biyu ƙwarara masu kyau.
Na'am. Ya yanayin daɗi? Dan ni na ga da na karɓa na riƙe sai na kamar na riƙe roba, kamar roba roba. Kamar masarar roba.
Duk ba wannan ba ne.
Na'am.
Eh, duk ba wannan ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda nan ba gurin tattauna su ba ne, gurin tattauna su a gurin masu research ne. Saboda shi akwai abubuwan da suke tafiya da yawa. Yanzu in ka ce a dawa akwai CR1, to sai a ce talaka yana fama da matsalar vitamin A, ita kuma tana da vitamin A
A jikinta.
A jikinta. Yanzu in ka tafi sayan shinkafa, duk inda ka ga Mama Gold, GMO ce. Amma yanzu ai in ka ga Mama Gold tsadarta daban. Saboda tana da vitamin A. Asalin shinkafa ta Allah da Annabi ba ta da vitamin A.
A'a, amma an sa mata.
Amma an sa mata yanzu.
A yanzu.
Shi sa ta fi tsada.
Eh, sa ta
Ka ce mutane ma sun daɗe suna cin shinkafa GMO ba sani ba kenan. Wato duk wanda ya ci Mama Gold ya ci GMO ne.
Kada su ce ana kashe musu kasuwa, ba ruwa na ka faɗa.
To ai ba kashe musu kasuwa muke ba, ka
Ai ba a kiran sunan masu kaya.
Gaskiya, haka.
Amma tana da wani abu na injiniyarin da aka ɗora mata. An ɗora mata vitamin A.
Na'am.
Ita ko asalin shinkafa ba ta da vitamin A.
Tamu kenan.
Eh, tamu.
Haka.
To kuma tana ta da aka bi hanyoyin da aka ɗora mata kuma yanzu ta hau kai mun ɗauka ana ci gaba.
Shikenan tuni ba ɗabi'ar ta bace amma an ɗora mata.
Ba babu wani damuwa? Abin da ake ce ma side effects.
To, ai shi da side effect yanzu kaga a Najeriya akwai research institute 11 duk akan noma suke.
Wajen bincike.
Eh.
Na'am.
Dukka waɗannan akan noma suke. Ita shinkafa nan kana magana ta akwai Badeggi Rice Research Institute. Ita ce za ta fito ta ce da kai tana da illa ko ba ta da illa. Ita gwamnatin tarayya ta ba kuɗi ta yi bincike a kan shinkafa. Idan ka ce masara a ABU Zaria ne, IAR. Su ne gwamnati ta ajiye ta ba kuɗi su yi bincike da illa ko babu illa. Eh, masara, dawa, gero a IAR ne. Eh, duk waɗannan da ka sani, rogo, dankali yana Umudike, ƙasar Inyamurai. Gwaza, rogo, dankali, duk abin da yake da saiwa a ƙas, to can ne suke. Duk waɗannan abubuwan akwai research institute ɗin musamman a Najeriya, waɗanda su aka ɗorawa alhakin tantancewa.
So ana maganar nomar masara GMO a arewa, kai ne na sahun gaba, za mu ce kai ne ka fara
A'a, ni a nan area dai, ni na shuka bara, na shuka bana.
Bara da bana ka fara shuka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma baka san wani wanda ya shuka ba?
A'a, na san wanda ya shuka.
Shuka ta ba.
Amma sa shi shawara na bashi ya shuka.
Ya biyo bayan ka.
Yawwa.
Yanzu kai ne ka fara ba mutane shawara suka fara.
Yawwa, muna da AIG a nan garin. Eh, gonarsa ni na ce ya shuka kuma ya shuka.
Na'am. Kuma kana cin ta hankalinka a kwance tare da iyalinka. Hankalinka kwance kake ci.
To kana so ka ganta ne? A shiga fili ka ganta
Ai za a shiga lokacin zai zo. Yanzu tambaya ake yi.
To misali mu a al'adance mun saba cewa idan muka gama girbe masaranmu za mu tsaya mu zaɓi iri mai kyau saboda Allah ya kai mu Baɗi, wanda muke kira fresh.
Baɗi.
So ita kuma na ji an ce ita ba dama a yi haka.
Babu.
Me yasa?
Ba za ta maimaita ba. Ai a nan kasuwancin yake. Idan ta maimaita shi me zai ci?
Na'am. To amma mutane na tsoro cewa idan aka dogara da wannan zai zama na wasu 'yan ƙasashen waje su suke juya akalanmu a ɓangaren abin da za mu ci. Zai zama na mu ba mu da ta cewa. Zai zama na ƙarfin tattalin arzikinmu ta ɓangaren abinci ya koma hannun wasu, ya zama kamar mulkin mallaka. Me za ka ce akan wannan?
Wannan magana ta siyasa ce, ka ajiye ta kawai. Yawwa, saboda abubuwan da za ka zo ka duba suna da yawa. Na farko dai kana da misali da kaza. Duk mai kiwon kaza ya san in yi kiwata komawa yake ya sake siyo iri. In daidai ne sai a ci gaba, in ba daidai ba ne shi ma sai a rusa shi. Ita ma the same thing wannan ne, in ka noma ka gama haka za ka koma ka sake siyo iri.
Kuma sai yadda aka sayar ma haka za ka haƙura ka saya.
Ƙwarai kuwa, In dai ka zubar da naka na da, wannan ai kai ya rage wa kanka. Ba ka ji Ƙur'ani na ce da kai afala taqilun? Eh, ai kai ya rage wa kanka. In ka zo kana ka rungumi wannan ka zubar da naka, ruwanka.
Sai ka auna gani wanne ya fi riba kenan. Amma misali in za ka ba da shawara, za ka ba mutane shawara, za ka ce mutane su shiga wannan tsarin na noma abu mai GMO, su daina tsorata da irin abubuwan da ake faɗa a social media?
Ni in zan baka shawara zan gaya maka, idan ka zauna ka sami irin ka na da, in ka zauna kai masa duk abin da yake da buƙata, ɗan bambancin ba shi da yawa.
Da GMO ɗin.
Da GMO.
To suna kada mutum
Duk buge ne.
To kan mutum ya shiga kenan.
Yawwa. Yanzu kaga kamar za ka yi kiwon akuya ne, sai a ce da kai ga inda ake yi ta haifi 'ya'ya biyar. To a titi ma za ka samu akuyar da za ta haifar ma uku, huɗu.
Kuma lafiya ƙalau.
Allah haka ita za ta haifar ma, zaɓa za ka yi, za ta haifi uku, huɗu. To mai haihuwar biyar sai ka je kana kashe kuɗi, me za ta burge ka? Bambancin ɗaya?
To ita dai akan wannan masarar ga masu noman rani daidai yake da ka noma ta da damuna?
Duk season da ka noma ta haka yake. Ko ka noma da rani ko ka noma da damuna, abu ɗaya za ta baka. Kuma za ta yi. Ba fa masara ba ce kaɗai, akwai BT beans, wake. Eh, za ka ji akwai yaudara a ciki, za ka ji an ce da kai BT beans, za ka ji an ce biotechnology kenan BT ɗin. Ba ƙarya ba ne, bacteria ce BT ɗin. Amma kai a haka za ka ji a biotechnology beans ne, ba shi ba ne, bacteria ce. Duk scientist ya san BT bacteria ce. Akwai BT cotton, an daɗe da yin auduga. Yawwa, tana nan da ka ganta haka ta shigo. Wannan masara ana kiranta Tela, Tela. In ka sa Tela maize a waya duk za ka ganta. Tela tana nufin kariya, yaren Greek ne. Yana nufin kariya, wai ta an mata abubuwan da ya kare ta daga ƙwari.
Na'am. To za a iya cewa wannan ci gaba ne na ilimi, ci gaba ne na ilimi ko yaya?
To.
Ci gaba ne da ilimi ya zo da shi ko kuma ya ya kamata mu karɓi manoman nan su kalli wannan abun?
Shi ba ci gaba ba ne na ilimi, ci gaba ne kawai na mai shirin danne ka.
Da kasuwa kamar na kai bayani.
Yawwa, magana ce ta kasuwa, magana ce ta tattalin arziki, ba magana ba ce ta wani abubuwa irin waɗannan. Da akwai abin da ake kira hybridization, akwai improvement, akwai duka kai ma inda za ka yi irin naka da kake da shi ka inganta shi. Ba wani abin nan ba ne, ba a kai gurin ba, amma magana ce ta kasuwanci. Kuma bayan da za ka yi, tunda mutane suna zama a ragwage, to.
Kuma mutane suna raba ragwage, dole ka tsaya ka karɓi irin waɗannan abubuwa.
To, mai sauraro zai kamar muna tufka muna warwara. Kamar kana nuna abin nan ba ci gaba bane ba, amma kuma kai gashi a gonarka ka jarraba. Ko me yasa?
Ban gaya maka ba ni community leader ne?
Na'am.
Eh, ni nake a shugaban al'umma, yaya abu zai zo kuma in yi da ka?
Dole sai ka gwada ka gani.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ka gwada kenan.
Ƙwarai.
To saboda haka yanzu kana ba ma manoma shawara su riƙe.
Aƙalla na karanta littafi biyar akan GMO. Ko wannan hira da nake gaya ma ba ta abun nan ba ce, daidai gwargwado nake gaya ma.
Na'am. Wato harka ce dai ta kasuwanci, ta hujja, Ta jari hujja.
Harka ce ta kasuwanci. Ni a Ni a fahimta ta. Akwai wanda zai fahimta kuma ba haka ba.
Amma kai fahimtar ka harka ce ta kasuwanci.
Harka ce ta kasuwanci.
Jari hujja.
Yauwa, harka ce ta kasuwanci. Bature ya zo ya shiga cikin harkokin nan, kaga a tumatiri mun yi nisa. Yanzu Bature ya kawo mana masifa, ya saka tumatiri mun zama ma babu mu. Tumatirin da za mu iya sha ma ba za mu iya noma ba.
Babu, babu.
Kaga a bara haka a citta mun yi nisa, yanzu kaga a citta ma an dawo da mu baya. Kaga ba ma cikin
Yanzu ana magana kwanan ta kusan ₦30,000.
Ba za ta yi ba kai, in ka yi za ta yi cuta. Ai ba wai tsada ba
Amma in ta yi
Ta yaya haka yake faruwa?
tsadar ba ce. Eh, shi ne ake cewa biological war. Yaƙin ba na takwabi ba, ba na kasare ni in sare ka ba, a'a, biological war.
Kimiyya da fasaha.
Kimiyya da fasaha. Ka kama kasa ci da kanka. Duk abin da zai kawo maka yanzu in ka daka ta wannan citta tana magani kaza, tana magani kaza, tana magani kaza. Yanzu da data kake nema, yanzu akwai garin da shekara 50 babu makaho ko ƙwaya ɗaya. In ka je garin Gun Dutse, so kawai suna noman albasa. To yanzu sai kawai kaga duk wani mai kamfani na maganin ciwon ido kaga yayi asara.
To me yasa ba sa Me yasa ba sa ciwon ido?
Ka gane? Suna noma albasa.
To albasa tana wannan amfani.
Tana wannan maganin. Yanzu akwai zone ɗin da idan ka je da wuya ka ga ciwon hanta a Yobe. Akwai su duk suna na irin waɗannan.
Waɗannan ya danganta da abubuwan da
Yawa. So saboda haka shi Bature duk wannan datar da yake nema yana da ita. Duk yana da ita, kai ne kake zaune da ka baka da ita, shi ko yana da ita. In za ta kawo masa cikas sai ya nemi kau da ita, shikenan ya kau da ita ya kawo wata.
Saboda ya ci gaba da samun kuɗi.
Saboda ya ci gaba da samun kuɗinsa.
To ka yi magana akan irinmu na gida da muka gada iyaye da kakanni. To shi a matsalar wajen inganta shi, to alhakin zai zama laifin za a ɗora shi a ina kenan? Mahukunta ko waɗanda suke da madafun iko kenan?
Wannan hirar taka fa yawa ne da ita. A gane akwai abin da ake kira agricultural policy. Yanzu in ka tambayi masu mulki, ka ce meye policy ɗin Kano State, ba wanda ya sani.
Akan noma.
Babu. Ɗauki ordinary albasa. Tun daga Burkina Faso za a zo Kura sayan albasa. Daga Cameroon a zo Kura sayan albasa. Daga Enugu a zo Kura sayan albasa. Amma varieties na albasa kala-kala ne. Akwai mai rawaya, akwai mai ja, mai yaji, wacce Bayarabe yake so daban take, wacce Inyamuri yake so daban take, wacce ɗan Tunisia yake so daban take. Amma a Kano a san wacce ma za a riƙa ba muhimmanci
A noma.
A noma babu. Ba ma buƙata ake yi a gwamnati ta bayar da irin ba. A'a, gwamnati ta ma tsaya ta gaya wa mutane ku ba da muhimmanci a irin albasa kaza.
Ba sani ba da ka kawai ake yi.
Ko kwa samu taimako daga ita ɓangaren gwamnatin.
Ko a samu kasuwa dai. Eh, ka samu kasuwa dai. To policy ɗin ma babu. Zancen ka ce wani ya zo ya zana maka policy, agricultural policy na jiha kaza ko na jiha kaza ko na jiha kaza, babu. Ai kara zuba muke zaune.
To wannan ya yi daidai da matsalar da su manoma suka samu shekarar bara kenan na wannan iri da aka kawo musu wanda ya ba su wahala suka yi asara.
Eh mana.
Farin irin nan kenan?
Eh, ai farin irin da kawo shi aka shi fa farin irin tafi tsada. Amma ka kawo shi, shi yana buƙatar wata 7, kai kuma kana noman wata 3, wata 4. So kaga ba za ku tafi ba.
Ba zai yiwu ba.
Kai a gonarka kana noma 3, an kawo maka abin da za ka yi noma 2. Kaga an takushe ka noma 1.
Wannan haka yake.
To ba a kuma gaya maka ba.
Haka yake wannan.
Ok, to yanzu za mu iya cewa kenan noman ma da muke tunƙaho da shi a arewa babu tsari kenan. Sannan ka duba yanzu manoma ma kuka suke yi, shugaban ƙasa yana ta karya farashin abinci, yana ƙoƙarin a sauke farashin abinci saboda talakawa su wannan.
Babu mana.
To amma su kuma manoma da 'yan kasuwa suna kuka. Me kake ganin, me fahimtar ka akan wannan batu?
Shi ai ita ce babu policy ɗin. Yau idan da policy ɗin, ai ba abinci za ka karya ba. Yanzu kamar misali, an fitar da doka ta ƙara haraji. Eh, ka gani? Revenue generation. Ai ba haraji za ka ƙara ba. Wealth generation za ka yi, ƙara arziki za ka yi. In ka ƙara arziki za ka samu ƙarin haraji. Ba ka nemi haraji ba ka ƙara arziki ba. Eh, idan ka inganta noma shine za ka samu abinci ya wadata a ƙasa. Shine kuɗinka da yake shan wahala na shigo da waɗansu abubuwan zai zama ma baka taɓa su ba.
To yanzu wannan tsarin da ake na shigo da abinci ba mafita ba ce ba?
Ba mafita ba ne mana.
Me yasa ka ce haka? Kamar bayani.
Sai an biya shi. Eh.
Kamar bayani.
Yana nan sai ka biya shi.
Nan gaba.
I mana, ai ba kuɗinka na ƙasa, foreign exchange kake shigo da abinci da shi. Kake rage mai ƙarfi. Duk wannan abin za a yi a gama za ka gani sai ka biya.
Wato daɗin na ɗan lokaci ne.
Na ɗan lokaci ne mana.
To su kuma wani ɓangare kake
Kamar ka hula hululu ne ka ajiye yaro da
Allura.
Da allura suna wasa. Da hankalinsa ya kawo ya caka shi kenan.
To yanzu me ya kamata a ce an yi ma manoma saboda su samu sauƙi a maimakon shigo da kayan abinci? Me kake ganin ya kamata gwamnati?
To yanzu in ka zo ka rabu da ita harka irin waɗannan, kowa da irin karatun da yake mata.
So da ana maganar taki.
Policy ɗin Buhari akan noma, manoman ne ma suke zagin sa. Kuma policy ɗin Buhari akan noma shine policy mu ci da kanmu.
To kana ganin ba su yi tsauri ba?
In aka ce an kulle boda, sai mutane su shiga su yi ta ihu, an kulle boda, masifa ta yi yawa, waye ya yi yawa, waye, to ta buɗe.
Amma wancan lokacin Buhari, kamar yadda ka faɗa, ya kawo tsari mai kyau, amma za mu iya cewa su 'yan kasuwa ba su suka hana, me ake cewa ba, ruwa gudu, saboda me an zuba kuɗi, an zuba kuɗi, amma kuma talaka ya ƙi gani a ƙasa.
To ai waɗannan waɗansu abubuwa ne fa duka na siyasa. In aka yi policy dama haka ake, sai a yi review ɗinta. Ta yi, me yasa ta yi? Ba ta yi ba, me ya hana ta yi?
Ba a rushe ta gaba ɗaya ba.
Eh, ba kawai ka rushe ba, ba za ka ci gaba ba. Ka zana abu bai ba, sai ka tsaya, sai ka sake dubawa me ya hana shi.
Watan dai mun fahimci bayananka da policy ɗin ita gwamnatin da ta gabata da wannan. Kamata ci a ce ta yi review ɗin wancan kafin ta ɗau wannan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Watan ita sai zamana ta shafe wancan ta yi nata, kuma natan tana ganin kamar shi ne, mu a na ƙasa muna ganin sauƙi ne. Amma kuma ba tare da mun fahimci illarsa ba.
Ai wannan dogon abu ne kuma ka ɗauke shi gajere. Bayan da za ka yi ka ɗora kanka a shigo da abincin da za ka ci, ba zai ɗore ba. Ka yi ƙoƙari kawai ka iya ci da kanka. Har abada shi ne a kan gaba. Ka ci da kanka, ka sayar da ragowa. Shi ne kake kan daidai. Amma kana shigo da abincin da za ka ci, to ya fi GMO illa.
Shi kuma.
I, ƙwarai kuwa.
Saboda me?
A can me suka yi? Ai GMO suka noma.
GMO ma da ba a san ma da yake ba.
Ka gane? GMO suka noma, suka saka shi a sito, yayi shekara da shekaru, sannan suka kawo maka. To gwanda ka yi ƙoƙarin ci da kanka.
Ko da da GMO ɗin ne ma.
Ko da da GMO ɗin ne, wanda ka yi ƙoƙarin ci da kanka da a ce kuɗinka aka ɗiba na ƙasashen waje ake shigo maka da shi, kuma GMO za a shigo maka da shi.
Na'am, idan muka koma baya tunda mun zo maganar GMO, shi ma wannan masara na GMO yana buƙatar taki ne? Kamar yadda wancan yake buƙata, dole sai an sa taki?
Su masu yin masara suna ƙarya, suna ba ta buƙatar taki, sannan tana jure fari, sannan ba ta buƙatar feshin tsutsa.
Feshin tsutsa dai gaskiya ne, ba ta buƙata.
Na'am, tsutsa ba ta mata komai.
A shekara 2 Ban ga tsutsa ta yi mata komai ba. Amma dai zancen taki ƙarya ne.
Sai ka sa taki.
Sai ka sa taki.
Kamar yadda ake sa.
Zancen drought ma ƙarya ne.
Ba ta jure fari.
Shi ma dai ba Ta jure.
Ba ta jure fari.
To wannan matsalolin da suka ce sun zo su magance, ba duka suka magance ba
Yawwa, ni dai iya tawa DK777 Yawwa.
kake sawa. Masana an samu ƙarancin ruwa, ana samun matsala.
Ƙwarai kuwa.
Ok, to tana yi ne cikin watanni kaɗan idan an kwatanta ta da wancan, ko ya abin yake?
Duk lokaci ɗaya ne.
To kenan ba ta da gajeren zangon da ake tunani kenan.
A'a, ita kwanaki kwanaki ne. Akwai mai kwana 110, akwai mai 120, akwai mai 150. Ya danganta ga zone ɗin da kake. Idan wacce za ka shuka kana Jigawa daban take, wacce za ka shuka kana Kaduna daban take.
To ba da ka ake wannan da sayan irin ba kenan.
Sayan irin ma ba? Eh.
To amma haka ne ya kamata misali su ga manoma. Tunda ka san wasu, duk wanda ya ji wannan hira kamar zai ji abin ya ɗauki bashi sha'awar ya je ya kai tsaye ce bari ya je ya nemi irin ta. So kamata yi a ce akwai shawara da aka ba duk wanda yake da sha'awar zai yi ta. To ya bi waɗannan matakan.
Me ya kamata ya sani?
Kada ya je ya ji wannan jawabin da wannan hira, ya je yana da sha'awar ya haka, musamman tunda an ce a wajen quantity na abin da take bayarwa ta ɗara.
Ta ɗara tamu.
To kuma mu mutanen mu kaga kowa abin da Yawwa, shine ba za su kallaci waccan illa ko kuma abin da za a haifar musu da shi ba.
Ɗarin suke nema.
Kamar dai waccan misalin da na bayan na waccan albasa da aka samu matsala. Ka yi bayanin cewa ba su santa ba ne. Kuma ta zo musu ko kusan a nan yankin dai ba wanda kusan bata sha ba sai ɗaiɗai.
Yi mana.
Abin baƙin ciki ma kusan mu kamar can in ka ɗauke mu can gangaren Yaulan Kwari. Su kusan shekara da shekaru, don na yi noman albasa, zan ga daga nan ya da Kwari da Kasoyi har can ake zuwa neman irin albasa. Ana tunanin irin su ya fi inganci. To sai zamana har wannan karan su ma sun shiga ciki. To kaga ita ma wannan akwai buƙatar mai sauraro ya san cewa in zai shiga a matsayinsa na manomi, to ga matakai.
To ai ta matakai shine kai da kai taka noma, me yasa baka ajiye ba? Sai ka kawai aka ajiye.
Ka ajiye irin.
Eh. Sai ka ajiye iri. Idan ka ajiye iri, to shikenan ka huta da nema.
To yayi ba zai ɗan ɗauki mutum ya ce tunda an na to ai mutanen mu ka san suna da wannan.
Off kyamararka.
Ai ba a gama hirar ba.
Ai ga off.
Ok. Gaskiya cewa wannan iri yana lalata ƙasa, iri na GMO?
Shi abin da ake nufi ake cewa nutrient mining.
Ka gaji ne?
Ita za ta ba da sama da abin da normal iri zai bayar. Saboda haka Na amfanin gona.
Na amfanin gona.
Saboda haka abin da take haƙowa na ƙasas, arzikin ƙasas, to ya fi wancan iri na baya.
Wato shi ne kai mana misali da kamar shinkafa, kazar gona ce da kazar
gida.
Kazar gida. Ka gani, dusar da kazar bature za ta ci ba ɗaya ba ne da wacce ta gida Za ta ci.
Ta gida. za ta ci.
To kaga shi mutum sai ya ga kamar ta kwashe arzikin da yake a cikin.
So da in kana son kazar gidan gona ta ma abin da yake so, sai ka kashe mata kuɗi.
Dole.
Sai ka ta bata abinci, baka bata masara kawai ta rayu ba.
Yawwa, to ita ma wannan idan ƙasar ba ta da arziki, in ka sa ta kana neman taimaka goyo biyu, sai taimaka ɗaya, ɗayan ma kuma ƙarami. Shi ne sai mutum ya ga kamar ƙasa ta kashe. Nutrient mining. Abin da za ta ɗebo na arzikin ƙasar za ta kwashe ya fi na waccan.
za ta kwashe shi lokacin.
Saboda ita tana buƙatar abinci da yawa.
Kafin ta
Saboda za ta ba da goyo sama da na waccan.
Wancan. Wato shine za a yi cewa kaman cin dare ɗaya kumburin ciki kenan. So idan muka koma, ka yi maganar cewa Bafulatani zai kiwata, yana da shanu, yana da madara ta gaske ta asali. Zai je ya kai kasuwa ya sayar, ya je ya siyo mai ake cewa wannan madaran nan.
Dudu.
Eh, ko da ban faɗi sunan kamfani ba, irin wannan madarorin da ake sarrafawa. Kai kana ganin wannan, wani zai ga kamar ai birni ne, ba in sha mai sanyi ba, in sha wanda yake cikin wanda aka yi packaging ɗin shi, ba in sha mai zaƙi. Ya abin yake ta fuskar ku ko masana, kuke kallon wannan abin?
Ai abin nan da ake fitowa a faɗa.
Na'am.
Kai ɗin nan kana ciki. Wannan yana ciki. Ni ɗin nan ina ciki.
Haka.
Al'ada ce ta mutum, shine ake kiranta bandwagon bias. Kai ɗin nan sai ka karya kumallo da biredi. Ka kuma sani tunda aka rene ka da ƙosai aka rene ka. Idan ka ajiye biredin 500, ka ajiye ƙosan 500, ka san ƙosan nan na 500 ya fi biredin nan na 500. Ya fi shi lafiya, ya fi shi gina jiki, ya fi shi daɗi. Idan ka ci biredin nan a unguwarku arziki ya ƙaru. Amma ka tafi kana cin biredi.
In ka ci ƙosan nan.
Ka bar ƙosai. To ai kana cikin wancan al'adar ne. Kana tunanin kana da saiti, to ai baka da saiti ne. Shi yasa ka bar ƙosai ka tafi biredi.
Biredi da ƙosai da koko.
Ƙosai da ko ma ba kokon,
Ka koma biredi da shayi.
Ko ba shayi.
ka sha da shayin ma. Ce aka yi ƙosan ba zai ciwu da shayi ba?
Sosai ma kuwa.
Kuma za ka niƙa wakenka ka ajiye shi a waje ɗaya. Kana so ka yi ƙosan nan da safe, matarka za ta tashi ta yi ƙosan nan da za ku ci ku. Biredi kuma sai ka aiki yaro ya je ya sayo maka.
Dole.
Sannan burodin nan yana da gluten. Masifar ciwon sigan nan da ake samu, shi kansa shi ma yana daɗa taimakawa. Amma ka ajiye wannan ka kama wannan. To ya za a yi da kai?
To idan Idan an koma shan lemon kwalba da sauransu fa?
Kuma ka ce daɗi kake ji.
Lemon kwalba da sauransu, shi me za ka ci a gurguje a kansu?
Eh, a'a, shi duk waɗannan da kake gani ra'ayi ne na mutane. Yanzu kana da wancan ruwan da ka gani. Ordinary ruwa haka wani zubin ba shi da daɗi. Wancan ruwan da ka gani, idan ka sa masa zuma cokali 2, in ka sha shi ya fi duk wani lemon kwalba da za ka sha.
Shi wancan kenan.
Eh, cokali
Ordinary ruwa ka sa zuma cokali 2.
Sa masa cokali 2.
In kana so ka ɗan ji zaƙi zaƙin ma kenan.
Yawwa. Ka sha shi ka jarraba ka gani. Wannan roba ka sa mata zuma cokali 2, ka girgiza ka girgiza ka sha ruwan ka gani. Amma ka tafi ka siyo Coca-Cola wannan ₦500.
Ƙwarai kuwa.
Ka shanye ta. To da ka shanye ta me ya faru? Ɗan zaƙi zaƙin fa kawai kake ji. To kai a karatunka aka ajiye abu ya shekara guda bai lalace ba, me ya hana shi lalace? Ka ajiye abu ya shekara dindi bai lalace ba, abu mai rai, to me ya hana shi lalace?
Gashi biredin yanzu ma za ga ya sati ma bai funfuna ba. Maimakon irin na baya.
To mu da a nan garinmu ma daga Ibadan ake kawo biredi a zuwa saya. Ya za a yi ka ɗauko biredi tun daga Ibadan ka zo ka sai da shi a nan?
Har daga Agege ma.
Sati ɗaya, sati 2 bai lalace.
Har daga Agege ma ana ba da sauti.
To bai lalace ba.
Biredin Agege zuwa Kano.
Me ya hana shi lalacewa?
Akwai ayar tambaya.
To.
Saboda haka mutum ya kiyaye abin da yake ci kenan.
Wannan Allah ne ya faɗa. Falyanzurul insanu ila da'ami.
To muna godiya ƙwarai.